Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Ɗan Hakin da Karena, wadda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda kai Aziza babu matsala kuwa? Babu wani matsala. Ai ba wani kika yi mugun abu ba, Allah ma dai ya sani. To a nan ne muka tsaya yanzu ko za mu ci gaba. Haka dai suka yi ta zuga Momi har ta yarda da maganganunsu. Duk shawarwarin da Aziza da Nana suka ba Momi ta yi na'am da shi, shi yasa babu ɓata lokaci duk ta aiwatar da duk abin da ya kamata. A halin yanzu gaba ɗaya Suleiman ya daina shiga harkar Afra, babu ruwan shi da ita, ba su waya ba su chatting. Muhammad kanshi yana mamakin yadda gaba ɗaya ya daina kiran ko sunan Afra. Zaune suke dukansu biyu, Suleiman na aiki da laptop yayin da Muhammad ke waya. Bayan ya gama wayan Suleiman ya kalla kana ya ce, abokina wai kun yi faɗa ne da Afra ne? Me ka gani? Ya magana ba tare da ya ɗaga kanshi ba. Babu komai, na ga dai baku waya ne. Sai da ya kalli Muhammad sannan ya ce, eh, ina jiran kawai lokacin da ya dace ne. Me kake nufi da lokacin da ya dace? Eh, ni ma dai ban sani ba. Kallon shi kawai Muhammad yake yi can ya ce Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin Suleiman ya ce ya ci gaba da abin da yake yi. Sai ɗin Afra ma hakan ko kaɗan bai dame ta ba, daɗi ma ta ji saboda ita gaba ɗaya tsoron Momi take ji. Shi yasa ko ta kan Yaya Suleiman ba ta yi ba. Ko da ya daina kiranta share shi ta yi ta ci gaba da harkan gabanta. Ga Abdulnasir ɗinta na kula da ita koyaushe. San shi take sosai har Ummu kiranta take suna gaisawa haka Anti Baraka Humaira kam ta zama ƙawarta. Shi yasa take mugun girmama su. Shirye-shiryen exam suke yi shi yasa gaba ɗaya kwanan nan ta mai da hankali sosai kan karatunta duk da dama ita kullum cikin karatun take. Yawan karatun ta yasa Fati da Momi ke jin haushin su da rinƙa yin habaici kenan. Yau Sunday zaune take tana karatu dan Monday exam. Fati ta zo wucewa ta ga Afra na karatu, tsaki ta ja kana ta ce, shi mutum bai da wani aiki sai karatu. Duk ya dame mu a gida kamar wasu yare. Dariya Afra ta yi sannan ta ce, ke ma sun zaki fara ai zaki ji yadda ake ji. Zan fara ko kwanan nan amma ni ba irin wannan masifar naki zan yi ba. Naki yana neman ya zama masifa. Murmushi Afra ta yi ta ci gaba da karatunta yayin da Fati ta yi gaba. Bayan fitar Fati gidan, Momi ce ta fito tana shan ƙamshi tana cika tana batsewa dan har yanzu haushin Afran take yi kuma haushin Ummu ma take yi shi yasa tun ranar nan bata kuma zuwa gidan ba. Kwalliya sosai ta yi kamar mai shirin zuwa wani liyafa, zama ta yi a falon lambar Hafiz ta kira. Suka shiga yin waya da Hafiz duk Afra na jin su. Bayan ta gama waya ne ta kalli Afran sannan ta ce, to Alhuda Huda tashi zaki ki haɗa min farsati yanzu sannan zuwa anjima ina so ki shirya min lunch mai kyau dan matan Alhaji Yusuf za ta zo, abokin aikin Dadi. Babu yadda Afra ta iya haka ta je aje karatun ta shiga kicin. Afra bata wani sha wahala ba kasancewar Mummy ta ƙaro musu ‘yan aiki so duk sun taya ta aiki sai kuma Afifa da ke ta zuba mata surutu. Abinci mai rai da lafiya ta shirya sai jus masu daɗin gaske. Tun kafin ta gama Mummy ta zo tana hura hanci take yi tana wani isa da mulki. Ita kam Afra bata waje ta yi. Ta ci gaba da duba-duban dukkanin abin da aka yi na abincin. Bayan duk an jera komai yadda ya kamata falo Mummy ta dawo ta shiga kiran lambar Fati sai da ya kusan tsinkewa ta ɗauka. Wai don ubanki ba za ki dawo ba har sai sun zo ko? Daga ɗaya ɓangaren Fati ta ce Mummy gani nan ƙarasowa ina kan titi. Ƙit ta kashe wayan. Sai bayan minti 20 Fati ta shigo gidan nan da nan ta shiga shiryawa ita ma cikin kwalliya. Sai bayan la'asar baƙin na Mummy suka iso wato Hajiya Hauwa. Ta iso da yarinyar ta Haifa ita ma kamar Fati take ‘yar gayu ce ita ma sosai. Sosai Mummy ta murna da zuwan su tarba mai kyau ta yi musu nan da nan ‘yan aikin Mummy suka cika musu gaba da kayan motsa baki iri-iri da kuma girke-girke. Afra ta yi Fati da Haifa kam tuni suka ware kansu hali ya zo ɗaya. Jin alamun mutane sun shigo gidan ne ya sa Afra fitowa daga ɗakin su baƙuwa ta hango ita da Momi a falo. Ƙarasowa falon ta yi ta gaida Hajiya Hauwa cikin ladabi da girmamawa.
Hajiyan ta amsa cikin sakin fuska. Bayan Afran ta wuce, kallon Momi Hajiya ta yi sannan ta ce, "Dama 'yan mata uku gare ki ashe?" Murmushi Momi ta kana ta ce, "Afra yarinyar ƙanin shi ce da ya rasu." Allah sarki, Afra mai kyau da ita ga nutsuwa. Wani haushi da baƙin ciki ne ya tsaya wa Momi. Ana yaban Afra amma ba ta so Hajiyan ta gane. Murmushi ta ƙaƙalo kana ta ce, "Hajiya, ga abinci, tun ɗazu ba ki taɓa komai ba, juice kawai kika sha." Bata amsa ba ta shiga zuba mata shinkafa da pepper chicken. Tunda Hajiya Hauwa ta fara shi take santi, ni kam Hajiya Balki kina da kuka a gidan nan? A'a, Afra ce ta yi shi. Da yake tana zuwa catering school. Ikon Allah, ai kuwa dai ta iya, don ko abincin restaurant bai kai haka ba. Eh, tana da ƙoƙari ba laifi, cewar Momi. Gaskiya kam tana da ƙoƙari sosai, wannan girki da Suraj zai samu ai da daɗi zai ji. Dan shi yana son girki mai daɗi. Allah sarki my son, ai duk ku tafi da su dama don ku aka yi shi. Ai kuwa kin kyauta Hajiya, kuma mun gode sosai. Duk abin nan da Momi ke yi, dauriya kawai take yi, amma Allah kaɗai ya san haushin Afran da take ji. Kowa sai ya yabe ta, kowa sai ya nuna yana son ta, haushi kawai take ji na Afra sosai. Sai dai dama bata ce ita ce ta yi girkin ba. Hakan dai Hajiya Hauwa ta yi ta yaba abincin Afra, Momi dai sai murmushin ƙarya take yi. Ko da su Hajiya Hauwa suka tashi tafiya, sai da ta sa aka kira mata Afra. "To Afra, mu za mu wuce," cewar Hajiya Hauwa. Murmushi Afra ya kana ta, "To Allah ya kai ku gida lafiya, ga wannan ladan iya girki, na ji daɗin abincin ki sosai." "A'a wallahi ba sai na amsa ba Hajiya, na gode." Kamo hannunta Hajiya Hauwa ta yi sannan ta sa mata kuɗin gami da cewa, "Ki siyi jan baki da fauda." Babu yadda Afra ta iya, haka ta amsa ta yi mata godiya. Kallon Haifa Hajiya ta yi kana ta ce, "Ba ku yi exchange da Afra ba?" Da yake ita ma Hafifan babu ruwanta kamar mamanta take, yasa suka yi exchanging number abinsu. Tunda aka fara drama ɗin Momi ta cika ta yi ɓam, wani mugun haushin Afran da tsanarta take wanda ta kasa gane irin shi ma. Haka dai Hajiya ta dakata duk abincin da su juice ɗin, suka yi ma Hajiya sallama suka bar Momi da Fati cikin baƙin ciki. Tunda suka shiga ciki Momi ke sauke buhun masifa sai masifa take yi, kuma Afra ta gane sarai da ita take yi, amma sai ta yi fuska kamar bata san me take yi ba. Ɗakin su ta shiga ta bar su a nan. "Momi, please ki bar damun kanki," cewar Fati. "Amma ba ki ganin duk wanda ya zo gidan nan sai dai ya ce Afra Afra kuwa, wannan abin haushi ne yake bani fa." Dariya Fati ta yi sannan ta ce, "Kan girki ne fa, ba wani abu ba. Beside lokacin ta ne ma, mu ma haka ake kiran sunayen mu a wajaje masu matsayi. Wai wai kan girki ba? Haba," duk suka yi ta zancen su kamar yadda suka saba. Ci gaba, buɗi, ɗaukaka da kuma haske duk Daddy ya same su. Kuɗi ya yi fiye da tunanin mai karatu, business ɗinsa sai ƙaruwa yake yi. Yana ƙoƙarin kyautata mahaifiyarshi, danginsa da kuma iyalansa sosai da kuma marasa ƙarfi, shi yasa kullum cikin ganin ci gaba yake a rayuwarsa. Al'amarin Momi ya yi gaba don yanzu mulki sosai take zabgawa a sabon gidanta. Son ranta sai abin da ta ga dama take yi, gashi yanzu Daddy sai a yi abu 100 bai yi magana ba. Momi ce take ruling komai na gidan. Fati ma baza tsiyarta take don yanzu liyafa ya ci gaba, mota take ja da kanta. Duk inda za ta je Afra kam ƙyame-ƙyame Momi ta hana a koya mata, wai motar zai lalace ne in dai ana yawan hawa, a cewar Momi. Allah tsare mu da san kai, amin. Afra kam ko kaɗan san kan da Momi ta yi ƙirƙiri baya damunta don ta san komai lokaci ne. In dai kana da rai to ba za ka cire rai da rahmar Allah ba. Shi yasa ta sa masu idanu idan sun sa ta cikin lamarinsu ta shiga, in ba su sa ta ba ta nuna kamar ba ta san me suke yi ba. Soyayyarsu da Abdulnasir yana nan sai abin da ya gaba. Dan duk family ɗin shi sun san Afra, haka ita ma. Suleiman kan tuni ya manta da ita a rayuwar shi, ita hakan ma daɗi ya mata, duk abin da zai tsara ta da Momi tsoron shi take yi, shi yasa ko kaɗan Suleiman bai ba ta haushi ba. Faɗin irin girke-girken da Afra ta iya ɓata lokaci ne, abinci iri-iri ta iya haɗa shi na waje da kuma nan na gida, babu irin wanda bata iya ba. Ita kanta mamakin kanta take yi, ina ta iya irin wannan abincin. In ta yi maka birthday cake ɗin nan sai kai tunanin daga wani waje aka ƙirƙiro shi. Su Zara da Husna da sauran friend da ke sa abubuwa a Snapchat da sauran social media. Yau Saturday girki take yi kasancewar yau Humaira za ta zo gaishe ta, sai Zara da Husna za su zo su ma. Momi ta shigo kicin ɗin cikin isa take magana. "Su wa kike ma girki haka?" "Momi, kin manta yau Humaira za ta zo, ina so na bata ta kai ma Ummi ne, kuma su Zahra ma za su zo." Tsaki Momi ta yi kaɗan, kana ta ce, "In banda neman suna da iya yi, menene na wani wa Ummi abinci? In kuma dan su Zahra ne, ai ba baƙi ba ne su. Ita kanta Humairan drink da snack ai ya ishe ta, amma dan neman wajen zama har da girki."
In kika gama duk ki zuba ki ajiye min, ta ƙarasa maganar tana yatsuna fuska. Ita dai Afra shiru ta yi bata ce komai ba har Momi ta gama tsiyarta ta bar kicin ɗin. Tana kan haɗa salad ɗin Zara da Husna suka shigo cikin gidan. Da murna ta yi hugging ɗinsu. Kana Afra ta ce, "Ku gaisa da Momi ne? Kun gaisa da Momi ne?" "A'a, ba mu ganta ba a falon ƙasa," cewar Husna da ke ƙoƙarin ɗaukan part ɗin pepper chicken ɗin. Zara kam abincin da Afra ta yi decoration take ma bidiyo ta Snapchat. "Please mu je ku gaida ita sai mu dawo ku ci gaba da sana'ar taku," cewar Afra. Dan in har Momi ta sun zo ba su shigo gaishe ta kan tayan ba ranar nan ta rinƙa tsine mata kenan. Dan duk wani mai son Afra, Momi ta tsane shi, haushinsa take ji kawai ba ta da yadda za ta yi ne. Phone da bag ɗinsu duk a ciki suka ajiye a cikin kicin ɗin suka bar suka nufi bedroom ɗin Momi. Da faɗan irin kyawunsa dukiyar da ke cikinsa ɓata lokaci ne. Sallama suke bakin ƙofar sai da suka tabbatar an amsa sannan suka sa kansu ciki. Kwance Momi take saman bed tana shan fruit salad. Ƙarasowa Zara da Husna suka yi har bakin gadon suka gaida ta cikin ladabi. Sai da Momi ta tsare musu da kallo tas sannan ta amsa a daƙile kamar yadda ta saba. "Ya mamanku?" Momi ta ce. Duk suna nan lafiya lau. Nan dai suka tashi suka bar bedroom ɗin suna mamakin halin Momi. Dan yanzu sun san ba ita bace real mother na Afra. Halin Momi wasu sai su rubuta shi cikin takarda don tana yi musu in sun zo gidan. Kicin ɗin suka koma gaba ɗayansu har sai da Afra ta gama aikin duk ta zuba wa Momi sannan ta jera sauran. Tana shirin barin kicin ɗin ne Lantana ta shigo. "A'a, ki ce min aminan arziki ne sun zo," Lantana ta ce tana washe baki. Dariya Hussein da Zahra suka yi dukkan sannan Hussein ta ce, "Ga mu kuwa kin gama mutuka raba insha Allahu." Dariya Lantana ta yi sannan ta ce, "Ai kuwa ma ji buɗa ya ce ku aura." Ta ce, "Ai kuwa miji guda ɗaya za ku aura tunda zumunci kuke." Lalle ma Lantana kanki ma ɗaya kuwa. Mu dai zumunci muke, Husna ta ce, "Allah dai ya kare mu da wannan aiki. Wani zai ci amanar wani kenan fa kike nufi." Zara ta ce, dariya Lantana ta yi kana ta ce, "Ashe amintar taku bata kai har zuci ba." Bata ƙarasa ba Afra ta tsaya su da magana. "Wai ke baki gajiya da magana ne? Wai me ma kike son cewa ne kin zo sai magana kike mara amfani?" Anta Afifa kenan, dama cewa na yi ki ce ma Hajiya na gama abinci. Ɗan tsaki kaɗan Afran ta yi sannan ta ce, "Ai kin san ɗakin da sai ki je ai." Ɗabi'ar Momi ne in har Lantana ta gama abinci ‘'yan tsakar gida sai ta zo ta faɗa Momi, a gabanta ake rabo wai don kar a yi aikin su ɗebi da yawa. Nan Lantana ta wuce sumsum kamar munafuka don ta san don ta shiga ɗakin Momi, kuma ta san shiga ɗakin Momi sai da ƙa'ida, da ido duk suka bi ta suka sa dariya. Ɗakin ta nufa don wannan sabon gidan kowa da bedroom ɗinsa, Afifa ne kawai take ta ƙi yadda ita dole sai da Afra. Lokacin Momi ta ji haushin Afifa amma ba yadda ta iya, ba ta sa ran ɓacin yaranta sam, shi yasa ta bar Afifa a ɓangaren ita Afran. Kwance suka ga Afifa tana game cikin iPad ɗinta, gaba ɗaya hankalinta ya fi tafi kan game ɗin, bata ma san sun shigo ba. Zara ne ta amshe iPad ɗin tana cewa, "Haba ƙawa, wani irin game ne haka kike yi?" Murmushi Afifa ta yi kana ta ce, "Anty, yaushe kuka zo? Tun ɗazu muka zo ban ganki a kicin ba. Yau har antinki ta gama girki," Zara ta ce. "Wallahi saboda new game ɗin nan da na yi ne downloading, amma na so mu yi aikin tare," ta ƙarasa magana tana tashi zaune. "Baby, wai ma kin yi haddaki ne? Kina sane yau Saturday ko?" Afra ta ce. Eyes ɗin ta zaro waje kana ta ce, "Ina fa, tun wanda muka yi tare da asuba'i. Sai ki musu explaining, ina nan wallahi." Qur'ani ta ɗauka kana ta ce da su suna, "Ina zuwa na je na yi hadda na dawo. Yau akwai labari, mun yi waya da Abdulnasir, mun yi waya da yaya Abdulnasir," sai da ta kai ƙarshe sannan magana sannan ta bar bedroom ɗin. Dariya Zara da Husna suka sa mata. "Baby, wallahi Afifa kan babban shigen manyance," Husna take tana dariya. "Ai bai ga komai ba in dai Afifa ce, haka take wallahi," Afra ta ce. Zara na shirin magana phone ɗinta ya shiga ƙara, murmushi ta yi mai kyau. Kana ta yi picking, nan ta shiga magana da Muhammad saurayinta wanda ko Hussein da Afra ba su san me take cewa bare ni. Tsaki Hussein da Afra suka yi, Afra ta ce, "Mutum sai munafurci, wayan ma sai an yi munafurci." Toilet ta shiga tana jin tsaki. Bayan ta fito daga wankan, Zara da Husna ta gani suna cin abinci. Bata bi ta kansu ba ta shiga shirinta. Shiryawa ta yi cikin atamfa gown, sai dai simple makeup da ta yi. Amma ta yi kyau sosai. Bayan ta gama shiryawar sallar la'asar ta gabatar, sai lokacin su Husna suka gama cin abincin su ma sallar suka yi. Sun idar kenan Afifa ta shigo. Ta sa kayan Islamiyya, sallama ta yi musu ta wuce. Afifa ta fita. Bai fi minti 10 ba suna nan hira Humaira ta kira Afra ta iso kana ta ce nan duk suka fito don tarɓo ta. Wajen Momi Afra ta fara kai ta ta gaida ta. Momi ta amsa cikin fara'a da sakin fuska. Amma dai ta ciki na ciki sannan Afra ta da ita bedroom ɗinta. Already duk su Zara sun jera mata komai na kayan abinci.
Da kayan motsa baki iri-iri. Abinci kaɗan ta ci, amma sai santi take gami da cewa yayanta ya more. Hira suka yi sosai da sosai a Finka da wayayyu kuma 'yan gayu, sai ƙarfe 6 Humaira ta kira direban don ya zo ya ɗauke ta. Turaruka da mayafai masu kyau Afra ta bata, godiya sosai Humaira take yi kamar an bata duniya.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.